A Shehu Sani, wani aiki ya taɓa yi a rayuwar shi? Ya faɗi ministry da ya aiki ko kamfani da ya aiki a rayuwar shi. Bai taɓa wani aiki ba. Sai dai a je a shiga wannan rigima, a ce human rights, a wannan duk wannan yaudaran ta ana mulkin soja, America su turo mana da kuɗi, mu ne muke yaƙin demokradiyya. Abin da yake bai taɓa yin wani aiki a rayuwar shi ba. Ya yi sa'a aka zo aka yi zaɓen fidda gwani na Senate a jihar Kaduna, ya kada Janar Sani Sale. Ni Janar Sani Sale na ba goyon baya domin na san Shehu Sani. Amma tun da aka yi zaɓe al'umma suka ce Shehu Sani suke so, mun ba shi goyon baya. Kwana 2 kafin zaɓen su mun ɗauki kuɗi naira miliyan 109 muka kai ma Shehu Sani da Honorable Rufai Cancangi. Su ne, shi Shehu Sani shi ne ke takarar Senate, Rufai Cancangi yana House of Reps. Muka ce ga kuɗin da za a biya polling agents, wato masu riƙe, masu tsare akwati. Ranar zaɓe suka ƙi fitowa, suka riƙe kuɗi. Sai da nerance bayan an gama zaɓe mutane ne suka tashi ma suka rufe, suka kare ƙuri'a. Yawancinsu ba a ma abin nan ba. Waɗanda suka fito suka kare ƙuri'a, sai da muka nemo naira miliyan 70 ko muka biya. Shehu Sani kenan. Baya da gaskiya, mayaudari ne, macuci ne, kuma halin shi kenan ya je da shi Senate ɗin. Wato fundamental abin da ya kawo matsala.